أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, yau muna 11 ga watan Sha'ban, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan uku na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau muna Asabar a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma yau rana ce da muka ware musamman domin yin karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin, wanda babban malamin musulunci Yahya bin Sharaf Annawawi ya rubuta. Kuma muna cikin wato babi ne na 46, wato wannan babin da yake karantar da mu babin falalan idan za ka yi so, kai so saboda Allah, da kuma kwaɗaitarwa akan yin soyayya saboda Allah, sannan da ka sanar da wanda kake son shi saboda Allah cewa kana son shi, sannan kuma da wanda ka sanar da shi me ya kamata ya ce maka. Wannan babin kenan. Mun tsaya a hadisi na wato 383, shine abin da muka karanta na ƙarshe. Za mu tashi kan hadisi na 384, shafi na 139. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: عن أبي كريمة المقداد بن معدي يكرب رضي الله عنه. Daga baban Karima, shine al-Miqdad dan Ma'adi Yakrib, Allah ya yarda shi. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza ahabba ar-rajulu akha, idan mutum ya so ɗan uwan shi musulmi, falyukhbirhu annahu yuhibbu, ya bashi labari cewa yana son shi. Idan akwai wani ɗan uwanka musulmi da yake mai yin riko da addini, mai son Allah maɗaukakin sarki, mai son manzon Allah, mai son ci gaban addinin musulunci, da ka so shi saboda Allah, to ka ba shi labari ya sani cewa kana son shi. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Wa qala al-Imam Tirmidhi, ce hadithun hasanun, ya ce wannan hadisi ne hasan, shi al-Imam Tirmidhi. Sai hadisi na gaba yake cewa: wa Mu'adh radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akhadha bi yadihi wa qala. Daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah ya kama hannun shi, sannan ya ce mishi: ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh, wallahi inni la uhibbuk, na rantse da Allah maɗaukakin sarki ni ina son ka, lalle ni ina son ka. Summa usika ya Mu'adh, sannan bacin soyayya da nake maka, to ga abin da nake so ka amfana da shi. Ina yi maka wasiya ya kai Mu'az, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul, kakka saki bayan kowace sallah a ce baka ce ba. Ma'ana, ka tabbatar da cewa bayan kowace sallah ka faɗi: Allahumma, ya Allah, a'inni ala zikrika, ka taimake ni akan ambatanka da tunawa da kai, wa shukurika, da yin godiya gare ka, wa husni ibadatik, da kuma kyautata ibada a gare ka. Ya Allah, kai min wannan taimako. Kakka saki kamance da haka. Wannan hadithun sahih, hadisi ne wanda yake ya kai kololuwar inganta. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahih. Abu Dawud da Nasa'i suka ruwaice shi da isnadi Wanda yake wato ingantacce, yana nufin yin wannan addu'a bayan sallah ta farilla shine ake so da mutum ya ce Allahumma inni ala dhikrika wa husni ibadatik. Sai yana daga cikin mutum zai faɗi sallah na abin da ya shafi wato zikiri da ake yi after kenan, to abubuwa na zikiri da ake faɗi bayan farilla. Na 380 da yake cewa wa Anas radiyallahu anhu anna rajulan bai sallallahu alaihi wa Anas, Allah ya kara mishi yarda, wani mutum ya kasance Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa rajulun bihi, sai wani mutum ya zo wucewa, fa qala, sai ce Rasulullah, ya manzon Allah, inni la uhibbu hadha. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce mishi alamta, shin ka sanar da shi? Sai ce a bai san shi, amma bai san ina son shi ba. Manzon Allah sanar da shi, fala gamu da shi ba, sai ce inni uhibbuka fillah, ni ina son ka ba don dukiyarka ba, ba don matsayin alfarmarka ba, ina son ka saboda Allah, saboda kai masoyin Allah ne, kuma kai maƙiyin shedan ne, kai maƙiyin kafirai ne da kafirci. Saboda haka wannan shi ake nufi mai son Allah, saboda haka ina son ka. Faƙala, sai mutumin ya ahabbaka alladhi ahabbtani, da ka so shi shi ma Allah wanda ka so shi saboda ni, ina addu'a da ya kauce ka. Wannan hadisin Abu Dawud bi isnadin, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da isnadin da yake ingantacce. Wannan idan gani na cewa idan kana son mutum ka sanar da shi, zamu ga manzon Allah shi saboda ya faɗi shi Mu'adhu dan Jabal cewa ina son ka, kuma ma sai da ya rantsuwa, kuma ya mai wasiya da abin da zai amfani shi. Ashe kenan idan kana son mutum, to kai ƙoƙarin amfanar da shi. Duk wanda gaske ka so shi, kuma ba don komai ka so shi ba, ka so shi ne saboda Allah, to kai ƙoƙarin ya amfana da kai, amfani na wanda zai zamanto amfani na har abada, ya amfana da kai a duniyance, ya kuma amfana da kai a addinance, ya zamanto ka zamanto abun koyi a gare shi. Shi yasa kada ka dinga yada abubuwa na ɓanna, dan kada ka zamanto ai koyi da kai ta wajen ɓanna. Wannan babi ya ƙare. Sai babu alamatu hubbillahi ta'ala al'abda, wato babu alamar yana son bawa, wal hafi ala takhalluq biha, da kwadaitarwa akan wato ɗabi'an da wayannan alamomi, wasa'i da kuma yunƙuri wajen tabbatar abubuwan da suke alama ce ta Allah ya so bawa. Allah ta'ala, Allah sarki ya ce, qul, ka ce da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah madaukakin sarki zai so ku in ku bi ni, wa yaghfir lakum dhunubakum, ku zai gafarta muku zunubai baki ɗaya. Rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, ma'ana yana lulluɓa wa asiri na laifukan da ya yi, ya ɓoye su, ya binne su ta inda babu wani wanda zai sani, kuma ya yafe mishi, ya zamanto makomashi aljanna. Allah haka yake. To in dai kuna son Allah maɗaukakin sarki, to ku bi annabi, abin da ya zo da shi ku bi shi, abin da ya faɗi ku bi, abin da ya aikata ku bi, abin da ya tabbatar ku bi, kuma ku yi saboda Allah ba domin kowa ba. To Allah zai so ku, kuma Allah zai lulluɓe muku laifukanku, sannan Allah zai yi jin kai a gare ku duniya da lahira. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ba gabarin addinin shi da ya yi da, fa sawfa yati Allah, Allah zai zo su mutane da yake son su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suna son shi. Wannan ba ƙaramin morewa bace ba a ce mu zuciyar shi da babu wanda ya iya gane ta, ya zaɓi cewa zuciyar nan da take halitta babu wanda ya kamata ta kaunata in ba Allah ba, in ba ta ƙaunata Allah ba ko ta taɓe. Saboda haka ya zamanto cewa su irin wannan din Allah yana son su, kuma su ma suna son Allah madaukakin sarki.
Azillatin, ba sa ɗagawa, ba sa nuna izza, kaskantattu ne su, alal mu'minina, akan mu'minai. A izzatin, masu ainihin wato buwa ne gawa, alal kan dukkan kai. Yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi ba dan kuma ba saboda ɗaukar kalmar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba sa jin tsoron wato zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala Allah ce madaukakin sarki da yake bada ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, kuma Allah mayalwaci ne wurin yin falala, sannan masani ne da ainihin wato ya. Sai hadisi na farko cikin wannan babi yake cewa wa annabi radiyallahu anhu annahu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abu Huraira ya ce, Allah ya yarda da shi, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qala, Allah wanda ya ɗaukaka ya buwaya ya ce, man ada li waliyan, duk wanda ya kiyayya ga masoyina, faqad azantuhu bil harbi, hakika na sanar da shi da yin yaki da ni. Wa ma taqarraba ila abdi, bawa na bai taba kusanta ta ba, bi shay'in, da wani abu, ahabba ilayya, soyuwa gare ni, mimma aftaradu alaihi, fi abun da na wajabta mishi. Wa ma yazalu abdi, bawa na baya gushewa, wa yataqarrabu ilayya bin nawafil, yana kusanta gare ni ta hanyar yin nafili, hatta uhibbu, wa na so shi. Fa idza ahbabtu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, zan zame jin da yake yi da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da kuma ganin da yake yi da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannun da yake damka da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafan nan da yake tafiya da ita. Wa idza sa'alani, idan ya tambaye ni, ataituhu, zan bashi. Wala in ista'adani, idan ya nemi tsari na, la u'idannahu, zan tsare shi. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ruwaice shi. Ma'ana azantu, ma'anan na sanar da shi, ai alamtu, na sanar da shi, bi anni muharibullah, cewa ni ma na shirya yaki da shi. Wa qawluhu, ce wanda yayi ista'adani, ya nemi tsari na, ruya bil ba'i wa ruya bin nun, ma'ana an yi ruwayan shi da ba'un, an kuma yi ruwayan shi da nunun. Ma'ana ista'aza bi ko ista'azani, duka an yi ruwayan shi. Idan ya zama cewa ista'azani kai tsaye kenan ya zama maf'ul, idan kuma ya zama wannan kenan kaga majrur kenan muta'alliq. Wannan shine bambancin wannan ne a larabci da na yi, ma'ana kamar yadda muke cewa da object of the verb da kuma wuraren da ake amfani da preposition ta wajen wato gudanar da al'amura na tsakanin wato noun da verb, inda ba zai yiwu su tafi tare ba, zai yiwu a tafi kai tsaye ba, dole sai an yi fa amfani da preposition. Shine abin da ya faru, aka ce kalmar tana iya ɗaukan dukkan ɓangarorin guda biyu. Sai na 388 ya ce wa anhu ani nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an samu daga Abu da kara mishi yarda da sauran dukkan sahabbai, daga annabin tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza habba al-abd, idan Allah ya so bawa, na Jibril, kira Jibril, yace inna Allah ta'ala yuhibbu nan, sai ya ce ma Allah madaukakin sarki yana son wa habibu, kai ma ka so shi. Fa yuhibbu Jibril, kenan Jibril sai so wannan bawa da Allah ke so. Fa yunadi fi ahli sama, sai kuma Jibril ya ɗauki wannan sako zuwa ga ainihin iyalin sama, ma'ana wa'annan duk da suke sama na mala'iku, inna Allah yuhibbu fulanan, Allah na zan wane. Fa sama, jama'a sama duk za su so wannan mutumin. Summa yudau lahu dora karbuwa nan doron ƙasa, ana aza mishi karbuwa doron ƙasa, sai karbuwa wurin mutane an natsu da shi. Wannan daga Allah ne madaukakin sarki, ba daga wani ba ne ba. Irin wannan soyayya Allah ne ke sa ta. Idan ya zamanto cewa bawa ya gyara alaƙar da ke tsakanin shi da Allah, ya gyara alaƙar da ke tsakanin shi da manzon Allah, ya kyautata aiki, ya kyautata faɗin da yake yi, to sai a so shi. Jibril ya karɓi umarnin Allah, mala'iku duk su umarnin Allah, sai kuma Allah ya sa mai karɓuwa nan doron ƙasa. Haka al'amarin yake. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, yana cikin da Muslim. Kuma duk wanda ya ce zai ja da wannan bawa, to sai ya faɗi, sai ya faɗi ba nauyi. Wa fi riwayatin, ba ko wata ruwaya ta Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zan Allah ya ce inna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, idza habba abdan, idan ya so bawa, da Jibril, zai kira Jibril. Fa qala, sai ya ce ma Jibril, inni fulanan, lalle ni ina son wane, fa ahbibhu, kai ma ka so shi. Fa yuhibbu Jibril, Jibril sai so wannan mutum. Thumma yunadi fi sama, sannan Jibril ya yi kuwa cikin sama, fa yaqulu, sai ya ce: inna Allah yuhibbu fulanan, Allah na son wani, fa yuhibbu, kuma ku so shi, fa yuhibbu ahlu sama, jama'ar da suke sama sai su so shi. Thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, sannan a sa mai karɓuwa nan doron kasa. Wa idza abghada abdan, idan ko Allah ya ki wani bawa saboda mugun halin shi, saboda mugun aikin shi, saboda mugun kudirin shi, da Jibril zai kira Jibril, fa yaqulu, sai ya ce mishi: inni bughidu fulanan, lalle ni wa da gani ni ina kin shi, fa abghidhu, kai ma ka ki shi. Fa yubghiduhu Jibril, sai Jibril ya ki shi. Thumma yunadi fi ahli sama, sannan yayi kuwa cikin jama'ar sama: inna Allah yubghidu fulanan, Allah yana kin wane, fa abghiduhu, kuma ku kishi. Fa yubghiduhu ahli sama, jama'ar sama sai su kishi. Thumma tudau lahu al-baghdha'u fil ardi, sannan sai a sanya mai ki doron, sai ga an ki a nan doron kasa, kaga ba a ƙaunar shi sai yake ciki na halaye. Wannan abubuwan alamomi kenan da ya kamata da a dinga dubawa, kuma ana ganewa, kuma ana ƙoƙarin gyarawa. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya. Lalle ne Aisha, Allah ya kara mata yarda, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya aiki wani mutum, wato akan abin da ake ce sariya, shine yaƙi, sai ma'ana irin yaƙi da ya zamanto cewa tana naso kuma a ɓoye, ko yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je ba da kanshi. Mun gane ko? Wani ɗan ɓangare na sojoji da aka tura su domin su je su tabbatar da wata muhimma wanda shi Annabi bai tafi ba, a tafi tare da shi ba. Fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, ya kasance yana karanta ma sahabban shi, ma'ana abokan shi, a cikin sallar da suke yi. Fa yaqtimu bi qul huwallahu ahad, duk in ya zo abin da yake karantawa a ƙarshe shine qul huwallahu ahad, kowace raka'a sai ya yaka. Falamma raja'u, lokacin da suka dawo gida, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambata manzon Allah cewa kowanne ya kasance a cikin sallar mu yana cika mana da qul huwallahu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce musu: to saluhu, ku tambaye shi mana, li ayi shay'in yasna'u zalika, me yasa yake haka, kowace sallah sai ya karanta qul huwallahu? Fasalu, suka tambaye shi, faqala, sai yake cewa: li anna sifatu Rahman, domin ita qul huwallahu siffan Allah mai rahama ne. Fa ana uhibbu an aqra biha, ni kuma tunda siffan Allah mai rahama ne, sai nake so in dinga karantawa, shi yasa nake karanta a kowace raka'a. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka faɗi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce: akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, Allah yana son shi. Kaga kenan ya tabbata da ayaka ayi sallah. Mun fahimta ai ko? Shi yasa mustahabi ne aikata haka. Bayan ko menene ka karanta, kuma a ƙarshe kafin ka ruku karanta qul huwallahu, mustahabi ne, ya tabbata, yana daga cikin mustahabi a cikin sallah. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Wannan babi ya kare, sai babi na 48, babu tabiri min idha'i salihin, sai wannan babun kashedi game da cutar da salihan bayi, wa da'afa, da masu rauni, wal masakin, da kuma musaki, ma'ana miskinai. To wannan ya shafi 'yan ƙasa kuma ya shafi shugabanni. Salihan bayi su ne malamai, malamai umuman, amma akwai miyagun malamai banda su. Amma malamai na Allah su ne salihan bayi, makaranta Alkur'ani, makaranta hadisin manzon Allah, masu koyar da mutane ƙananan ilimi da manyan ilimi, masu shiryar da mutane, masu nuna mutane daidai a addinance da ɗabi'ance. To hatsari ne mai girma mutumin da yake kan irin wannan kujera ya ƙoƙarin canja ta, ya shigo da kujera ta duniya wurin tafiyar da aikin lahira, ya shigo da kujera ta duniya. Hatsari ne mai girma. Maimakon yin kira zuwa ga Allah, sai a ɗige da yin kira zuwa ga mutum, ya kira zuwa ga abin da zai dawo mishi da amfani, ya yi kira zuwa ga kanshi, ko ya ɗauko dako wanda za a ba shi ya yaɗa don ya amfana. Haƙƙi ne mai girma. Amma muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya kare mu, domin abin da ake wa ba kuma ba ne ba totuwar duniya. To idan Allah ya azurta ka ya baka totuwar duniya, shikenan ka huta, ba ka da sauran abun nan. Idan kuma Allah ya azurta ka ya baka wadatuwan zuci, to ka ma fi kowa. In Allah ya baka wadatuwan zuci, to ka fi kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa duk abin da za mu yi, za mu yi kira zuwa ga addini ga tsantsanyen da yake, ba yin kira zuwa ga sarrai ba. Da yawa yanzu ana yin kira zuwa ga sarrai.
Saboda wannan 'yan totuwar nan ta duniya, an samu bambanci yanzu. Miyagun malamai suna son su yi kira ne zuwa ga kansu, ba zuwa ga hanyar Allah ba maɗaukakin sarki. To kaga wannan hatsari ne mai girma. Su ne wanda duniya ce damuwarsu, su ne wanda suka aje Allah a gefe suka rungumi duniya. Duk abin da aka kawo musu su yi tallar shi, za su yi tallar shi, ba addini ne suka damu da shi ba. To kaga wannan yana da hatsari, hatsarin da yake mai girma. Allah maɗaukakin sarki da ya kare mu. Shu'umci ne wannan, shu'umci ne, ma'ana bala'i ne mai girma. Sai dai addu'a na Allah ya kare, kuma Allah ya azurta mu da hanyoyi daga gare shi da ƙofofi na Allah waɗanda suke masu ainihin cike da arziki. Allah kuma ya azurta mu da samun wadatar zuci. Ba talaucin ne abun tsoron ba, abun tsoron a shimfiɗa muku duniya ta fitine ku, ta ɓatar da ku kamar yadda ta ɓatar da waɗannan da suka gabace ku. Ba wai talaucin ne abun tsoron ba, amma abun tsoron ita duniya ce, abun da take wato abun tsoro. Allah maɗaukacin sarki ya yi mana kariya, kariya irin tashi. Kuma kamar yadda Allah yake cewa, idan fusga ta same ka daga shedan, to ka nemi tsarin Allah. Allah ka tsare mu daga fusga irin ta shedan. To wannan miyagun malamai kenan, wanda dama duniya suka tasa gaba. Sannan hatsarin da ake ciki yanzu saboda duniya, mutane da yawa wanda ya zamanto mutane da yawa saboda duniya suna zagin malamai, ko don wani abu nasu da bai yi musu kyau ba, sai su komo kan malamai suna zagin malamai. Don wasu muradu nasu da wasu bukatu nasu, sai a dinga yi ma malamai yarda, su ma a dinga musu ƙazafi da kuma abubuwa waɗanda suke wato marasa kyau. Kuma a wannan nake cewa lalle ne sai an yi taka tsantsan. Miyagun malamai da suka tasa duniya a gaba sai sun yi taka tsantsan, domin miyagun malamai su ne suke ƙoƙarin ko da su suna tare da azzalumai, da su ake haɗuwa a ƙara ƙarfafa zalunci. To wannan abun Allah ba zai bashe tafi haka ba, sai masifa ta biyo baya. Muna fahimta ko? Masifa sai ta biyo baya. Sannan kuma bayan Allah na gari, faɗa musu jininsu ko tsokan namansu guba ce. Duk wanda ya ci guba ko mutuwa yake yi. To shi yasa a kiyayi sukan waɗannan bayan Allah na gari, bakin su bai da daɗi, cin naman su bai da daɗi. Wajibi ne a yi nesa daga irin wayannan hanyoyin na ɓanna. Saboda haka da kuma cutar da masu rauni waɗanda ba abun da suka iya, da kuma cutar da miskinai. Shi yasa a kiyaye abun nan da ake ce mashi wato jari hujja, capitalism. A kiyaye jari hujja, bala'i ne wato wanda yake mai girma. Ana amfani da shi wajen cutar da masu rauni da kuma miskinai. A kiyaye wayannan abubuwan, a ji tsoron Allah, musamman ga waɗanda Allah maɗaukakin sarki ba su shugabanci ko ga waɗanda suke shirin neman shugabanci. To su fa tuna da miskinai, su tuna da masu rauni, kuma su kiyayi wannan hanya ta wato Bayahude na maganan capitalism, ko yaya za a yi a bautar da ku. A kiyayi duk irin wayannan hanyoyi. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu da kariya irin tashi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: wallazina yu'dhuna almu'minina, wa'annan da suke cutar da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, bi ghairi maktasabu, ba daga abin da suka aikata ba, faqad ihtamalu, sun ciccibi, buhtanan, kage, wa isman mubina, da kuma laifi wanda yake bayyananne. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce: fa ammal yatima, amma maraya, fala taqhar, kakka rinjayi maraya. Wa amma sa'ila, amma mai su'ali, ma'ana mai roƙo, fala tanhar, kada ka mishi tsawa. Inda halin ka bashi, ka bashi, kakka mishi gori. Idan babu hali, ka roƙe shi da yayi haƙuri, ku rabu lafiya. Wa amma la hadithu, amma hadisai, fa kathiratun, yawa gare su. Minna, daga cikin su akwai hadithu Abi Hurairah fil babi qabla hadha, hadisin Abu Hurairah da ya tabbata kafin wannan babi: Man adali waliyan, duk wanda ya kiyayya da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, na sanar da shi da yin yaki da ni. Mun gane ai ko? Sannan Allah ya faɗi alamomin da zai iya sanyawa wato mutum ya zama masoyin Allah, ya zama abun kusantarwa ga Allah, shine wato kusantan ainihin wato tsare farilla da kuma yawan yin nafilfili To wannan zai kusantar da bawa zuwa ga Allah, kuma zai gadan mishi da soyayya Allah maɗaukakin sarki. Wa minha, daga cikin abin da yake yin nuni game da haka, akwai hadithu Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu as-sabiqu fi babi mulatafatil yamin, wannan mulatafatil yatim. Wannan hadisin ya gabata can baya a babun da yake yin nuni game da ainihin tausasawa maraya, kada a matsanta mishi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da inda manzon Allah yake cewa: ya Ababakar ne, ya kai Ababakar, la in kunta aghdabtahum, in dai haka sa sun yi fishi, laqad aghdabta rabbak, lalle ka fusata ubangijinka. Ma'ana wannan salihan bayi, in dai haka zama sanadiyan bawan Allah na kirki, malami mutumin Allah, bawan Allah na kirki wanda yake kan hanya ta daidai, yayi fishi saboda sanadinka, to lalle ka sani cewa ka fusata Allah madaukakin sarki. Shi yasa a kiyaye. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce: man salla salatar subh, duk wanda yayi sallan asuba, fa huwa fi dhimmatillahi, wanda da yayi haka lalle ne yana cikin amincin Allah, yana kuma cikin lamuni na Allah madaukakin sarki. Duk wanda yayi sallan asuba a cikin jam'i, ya Allah madaukakin sarki ya tsunduma shi cikin lamunin shi, ma'ana yana cikin lamunin Allah, ma'ana yana cikin aminci na Allah madaukakin sarki. To kenan fala yatlubannakumullahu fi dhimmatihi bi shay'in, ku saki Allah ya neme ku na ainihin wato zimmar shi game da wani abu a ce ba ku cika ba. Allah ya ce: ina ama ina wannan wato lamunin nan nawa, me yasa ba a tsare shi ba? Fa innahu man yatlubu min zimmatihi, duk wanda Allah ya neme shi daga lamunin shi ba a same shi ba, bi shay'in, da wani abu da bai lamunta wa Allah shi ba, yudriku, to Allah zai cin mishi. Thumma yakubbuhu, sannan kuma Allah madaukakin sarki zai kisfe shi, ma'ana Allah madaukakin sarki zai jefa shi ta fuskar shi a cikin wutar jahannama. Ay yakubbuhu ala wajhihi fi nar jahannama, Allah zai kisfe shi ta fuskar shi a cikin wutar jahannama, ma'ana za a jefa shi ta fuska. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai babi na 49 yake cewa: babu ijra'i ahkamin nasi ala zahir. Wannan babi zai karantar da mu gudanar da hukunce-hukuncen mutane akan abin da ke bayyane, wa sara'irihim ila Allah ta'ala, da kuma abubuwan da yake asirce nasu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wa atu zakka, kuma suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, lalle ne to ku ba su hanyar su. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda su, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: umirtu an uqatila an-nas, an yi mun umarni da in yaki mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta a yi mishi ibada sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wa yuqimu salata, kuma su tsaye da sallah, wa yutu zakata, kuma su bayar da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata dukkan haka, asamu minni dima'ahum, sun kiyaye ko sun tsare jininan su gabari na, wa amwalahum, da kuma dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai dai inda haƙƙi ne na musulunci nan ne ba su tsare ba. Haƙƙin musulunci idan suka taba za a taba su. Wa hisabu mu, amma hisabun su Allah ta'ala ya tabbata ne ga maɗaukaki Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, an yi ittifaki akan wato wannan hadisi tsakanin Bukhari da Muslim, dukkan su sun yi ittifaki akan fidda shi daga hadisin Abdullahi dan Umar. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana lokacin musulunci yana cikin wato ganiya na ƙarfi, ta inda musulunci ne ke da shugabanci baki ɗaya, ta inda duk wani shugabanci yana ƙasan shugabancin musulunci a duniyance. Idan wannan ana nuna mana ƙarfin da aka same shi a baya, bayan da Allah ya tabbatar ma da manzon Allah daula ta musulunci, to shine ya faɗi cewa to ga abin da aka mun umarni shine da in yaƙi dukkan mutane har sai sun wayi gari sun tabbatar da la ilaha illallah, kuma sun tabbatar da manzanci na, idan sannan su tsayar da sallah, su ba da zakka. In suka aikata haka, shikenan, wato jinin su ya kuɓuta, dukiyar su ta kuɓuta. Sai dai abin da zai sa za ka ga an taba, abin da zai sa sabanin haka, sai dai abin da ya shafi wato haƙƙi na musulunci. Sannan kuma hisabun su yana ga Allah, ba a gare ni ba. To sai hadisi na gaba yake cewa: wa annabi Abdullahi Tariq bin Ashyam radiyallahu anhu annahu qala, Allah ya yarda shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ma'ana ya kore bautan wani Allah, ya tabbatar da bauta Allah shi kadai, wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kuma kafirce ma duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, ma'ana ya ki yadda da bautan wani Allah, haruma maluhu wa damuhu, dukiyar shi baki ɗaya ta haramta, haka nan ma jinin shi ya halatta, wa hisabuhu ala Allah ta'ala, kuma hisabin shi na nan ga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To saboda haka wannan hadisi yana nuna mana tsantsan tauhidi da kuma yin nesa da shirka. Sai hadisi na gaba yake cewa an Abi Ma'bad al-Miqdad ibn al-Aswad, wannan shi kuma sunan shi al-Miqdad dan Aswad, Allah ya kara mishi yadda, kala yake cewa qultu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ce ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ara'aita, ka bani labari ya Rasulullahi, in laqitu rajulan min al-kuffari, idan na gamu da wani mutum daga cikin kafirai, mun gane ai ko, faqtatalna, sai muka yi fada, fa daraba ihda yadayya bisayfi, sai bigi ɗaya daga cikin hannaye na da takobi, faqata ha, yanke hannun, thumma ladha minni bi shajaratin, sannan sai ya laɓe can wani wato itaciya, faƙala, sai ya ce, aslamtu lillahi, na musulunta, na miƙa wuya ta ga Allah, a aqtuluhu ya Rasulullahi, na kashe shi ba da an ƙala, bayan ya faɗi wannan zancen, sai da ya yanke min hannu na zama mai hannu guda, sannan ya koma can gefe ya ce yanzu shi musulmi ne bayan ya gama mun ta'asa, to yanzu na ƙyale shi ya Rasulullahi bayan ya riga ya faɗi haka? Faƙala, sai manzan Allah ya ce, la taqtulu, kai ko kai hankali, kakka saki ka kashe shi. Wa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, qata ida ya dai hannuna, zan zama mai hannu ɗaya, ya yanke min hannu ɗaya. Sun maƙala, sannan ƙala zalika, sannan ya ce la ilaha illallah ba da ma qata, bayan ya yanke min hannu. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, la taqtulu, ina maka nasiha kaka kashe shi. Fa in qataltahu, idan ka kashe shi, fa huwa bi manzilatika, yanzu matsayin shi ya koma matsayinka, qabla an taqtulahu, kafin ka kashe shi. Wa innaka bi manzilati, kuma kashe shin da kai ka koma matsayin shi, qabla an yaqula kalimata allati qala, kafin ya faɗi wannan kalmar tashi da ya faɗi. Muttafaqun alaihi, wannan an yi ittifaqi a gare shi. Ma'ana kenan kafiri ko da kana ji kana gani ya kashe maka mahaifi a wurin yaƙi, shikenan ko da kai kan shi ya koma can gefe sai ka ji ya ce la ilaha illallah, na yi imani da Allah, ba ka da damar da kashe shi, dole ka rabu da shi. In kuma ka kashe shi, to an yi canje matsayin da yake da shi kafin ya kashe mahaifinka da kai matsayin da kake da shi za a yi canje, nashi zai koma naka, naka zai koma nashi. Kaga abin akwai hatsari. To shi yasa wannan beauty kenan na musulunci. Wa ma'ana annahu bi manzilatik, ma'ana cewa da shi yanzu yana matsayinka, ai ma'asumud dami, shi ma yanzu jinin shi tsararre ne, ma'ana ba daman a kashe shi, kamar yadda jinin ka da ba daman a zub da shi, to shi ma yanzu jinin shi babu daman a zubar. Mahkumun bi islami, kuma an mai hukunci da cewa shi musulmi ne. Wa ma'ana innaka bi manzilati, ma'ana cewa kuma kai yanzu matsayin shi kake, ai mubahu dami bil qisasi li warasatihi, yanzu kai ma jinin ka ya halatta kamar yadda da na shi yake halattacce, kuma ya halatta ne li warasatihi, ga magadan shi, za su zo su nema har a kashe ka, ma'ana su nema a yi hukunci a tsayar da shi na Allah ta inda zai hukunta a kashe ka. La annahu bi manzilatihi fil kufri, ba wai a matsayin shi na kafirci ba. Wallahu alam. Al-imam an-Nawawi ya ce Allah ne ke da sani, ma'ana za a samu canza canza kenan. Wani Usama ibn Zaid, daga Usama dan Zaid radiyallahu anhu ma Allah ya rasu, annahu qala, yake cewa ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila al-huraqati min Juhaina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aike mu zuwa wato wannan zuwa wurin wayannan kabilu da ake ce musu al-huraqa, daga cikin kabilan Juhaina ne. Duk wannan kabilu ne na Larabawa, ƙaramar kabila ce da babba. Ita Juhaina ita ce babbar kabilan, su kuma al-huraqa su ne ƙananan kabilun. Kamar yadda zaka ji Hausa a ce akwai Galadanci, akwai Agalawa, duk da zaka yi ta jin irin wannan abun. To kamar misalin haka ne, ko kamar yadda Fulani ne zaka ji an ce akwai Bararo, akwai kaza, to kamar misalin haka ne.
Yace fa sabbahna alqauma, sai muka yi ma mutanen auke da safiya, alami yayihim, akan wanda yake matattarar ruwansu. Wala hiktu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum, ni kuma na riski wani mutum da ni da wani mutumin Madina, muka tara wannan mutumin muka iske shi. Falamma ghashaina, yayin da muka lulluɓe shi, kala, sai ce la ilaha illallah. Kaga dama musulmi ne ko kuma ya musulunta a lokacin. Fa kaffa anhu al-ansari, wannan mutumin Madina da ya ji ya ce haka, sai ya janye hannun shi ya mai da takobi cikin kube. Wa ta'antuhu bi rumhi, ni kuma sai na soke shi da ainihin mashina, hatta qataltu, wa na kashe shi. Falamma qadimna al-madina, lokacin da muka taho Madina, balaga zalika annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan labari ya iske annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa qala li, sai ya ce min ya Usama, ya kai Usama, a qataltahu, kashe shi kai, ba da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah? Qultu ya rasulullah, na ce ya manzan Allah, innama kana muta'awwidan, ya faɗa haka ne dan yana neman kariya. Fa qala, sai ya ce aqataltahu ba da ma qala la ilaha illallah, kenan kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah? Fa ma zala yukarriruha, manzan Allah bai gushe bai na ta maimaita, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Manzan Allah na ta maimaitawa hatta tamannaitu, har sai da na buri, anni lam akun aslamtu, da ma dai ban musulunta ba, qabla zalika al, kafin wannan yini, saboda wannan laifi da na makaina da laifin na jawo makaina, ina ma a kafiri nake daga baya na musulunta. Yace abin da na tunai kenan. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, ma'ana na cikin Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wata ruwaya sai manzon Allah ya ce aqala la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, wa qataltahu, kuma kashe shi. Qultu ya Rasulullahi, na ce ya manzon Allah, inna ma qala khawfa min as-sila, ya faɗe ta ne domin tsoron makami. Kala, sai ya ce afala shaqaqta an qalbihi, to dan me baka tsaga zuciyar shi ba, hatta ta'lama aqalaha amla, haka sani cewa ya faɗi ko bai faɗi ba. Fa ma zala yukarriruha, bai gushe bai yana ta nanata ta, hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin, har sai da na yi burin ina ma a ce da wannan ranar na musulunta. Al-huraqa bi dammi al-ha'il muhmala wa fathi ra, ma'ana da yi ma ba'un, da yi ma ha'un mara dugo damma, da kuma yi ma ra'un fataha. Batnun min Juhaina, wasu kabila ce daga cikin kabilar Juhaina, alqabilatul ma'rufa, kabilar da suke sanannu. Wa qawlihi, da cewa da yayi muta'awwidan, yana mai tsari, ai mu'tasimin biha, yana neman a kare shi da ita, min alqatl, daga kisa, la mu'taqidan laha, ba wai dan ya kudirce hakan ba. Mun fahimta ai ko? To wannan shine bayani, kuma za mu dakata a nan, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, sannan ne za mu sake gane, za mu sake ci gaba da karantawa. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukin sarki ba mu ladan shi, wanda muke kuskure Allah muke roƙo da ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.